Newcastle da Manchester United na zawarcin Kim, sannan kuma Al Hilal ta bayyana cewa ba ta haƙura da Messi ba. Mai tsaron baya a Koriya ta Kudu Kim Min-jae, mai shekara 26, na gab da daidaitawa da Manchester United a kwantiragi na shekara 5 daga Napoli. Amma Newcastle na iya haifar da cikas a cinikin nasu, inda yanzu haka dai take tattaunawa da Kim, wanda sai an biya fam miliyan 42 kafin ƙungiyar tasu ta yarda ta sake shi. Aston Villa ta kwaɗaitar da ɗan wasan Manchester United da Ingila wato Harry Maguire mai shekara 32 a wannan kakan. Villa ta kuma gabatar da tayi akan ɗan wasan Villarreal na Spaniya wato Pau Torres mai shekara 26. Bayern Munich bata cire rai ba kan iya jan hankalin ɗan wasan Tottenham ɗin na Ingila wato Harry Kane mai shekara 29. Duk da cewa magana ta yi ƙarfi tsakaninsa da Real Madrid, Manchester City na shirin gabatar da tayi kan ɗan wasan RB Leipzig ɗan asalin ƙasar Croatia wato Josko Gvardiol mai shekara 21. Al Hilal ba ta haƙura ba domin sake gabatar da sabon tayin jan hankalin ɗan wasan Argentina nan wato Leo Messi, inda a wannan karon ta bayyana cewa za ta biya shi maƙudan kuɗaɗe da suka kai Euro miliyan 500 domin ya dawo ƙungiyar nata. Ɗan wasan Uruguay Luis Suarez mai shekara 36 na shirin raba gari da Gremio domin zuwa Inter Miami tare da tsohon abokinsa ɗan wasan Barcelona wato Leo Messi da kuma ɗan wasan Sipaniya Sergio Busquets mai shekara 34. Mai tsaron ragar Inter Miami Nick Maxman mai shekara 32 ya ce ƙungiyar ta Amurka ba ta shirya karɓar Messi ba. Ɗan wasan tsakiya na Chelsea kuma ɗan ƙasar Faransa wato N'Golo Kante mai shekara 32 ya kammala duk wani shiri domin soma taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad ta ƙasar Saudiyya, inda ƙungiyar ta yi yarjejeniyar shekara 2 da shi akan Euro miliyan 100 a kowane shekara. Mai tsaron raga na ƙasar Spaniya David De Gea mai shekara 32 zai yi watsi da tayi mafi gwaɓi da ya samu daga ƙasar Saudiyya domin ci gaba da zama a Manchester United. AC Milan ta matsu kan cimma yarjejeniya da ɗan wasan ƙasar Ingila wato Ruben Loftus mai shekara 27 wanda ake tunanin zai tafi Chelsea. Mai buga Arsenal Folarin Balogun ya kasance wanda AC Milan da kuma Inter Milan ke hari a halin yanzu. Brighton ta shirya kashe kuɗi mai yawa wajen sayen ɗan wasan Ingila nan da ke zama aro a Chelsea kan fam miliyan 40 wato Levi Colwill mai shekara 20. Manchester United na gab da ɗauko ɗan wasan Monaco ɗan asalin ƙasar Faransa Axel Disasi mai shekara 25. Luton Town ta shiga fafutukar sayen ɗan wasan Jamaica wato Joel Latibeaudiere mai shekara 23 a halin yanzu, wanda a halin yanzu yarjejeniyarsa da Swansea City ta ƙare. A ɗaya ɓangaren kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na zawarcin Maguire, sannan kuma Manchester United za ta sayar da 'yan wasa takwas. Aston Villa ta shiga sahun masu ɗaukar ɗan wasa Youri Tielemans mai shekara 26 bayan ɗan wasan tsakiya na Belgium ya bar Leicester City. Chelsea kuma ta bi sahun Barcelona da kuma Liverpool a gasar nemo ɗauko ɗan wasan tsakiya na Spaniya wato Gabri Veiga. Tottenham na zawarcin ɗan wasa mai tsaron gida na Ingila da kuma Manchester United wato Harry Maguire. Maguire mai shekara 30 a yayin da ƙungiyar ta Manchester United ke ƙoƙarin rarrasarsa domin ya ci gaba da zama a wannan ƙungiyar. United tana duba yiwuwar sayar da 'yan wasa takwas a wannan kakar. 'Yan wasan sun haɗa da kyaftin Maguire da kuma Anthony Martial mai shekara 27 da Fred da Scott McTominay da kuma Dean Henderson da kuma masu tsaron gida irin su Alex Telles da kuma Eric Bailly da kuma Brandon Williams mai shekara 22. Al Nassr ta ƙasar Saudiyya da kuma Atletico Madrid na zawarcin Wilfried Zaha ɗan shekara 30, inda Al Nassr ta yi tayin fam miliyan a kowace shekara domin ɗan wasan ya je ya tarar da Cristiano Ronaldo a Saudiyya. Al Ittihad da Al Nassr kuma sun yi zawarcin ɗan wasan na Chelsea wato N'Golo Kante, amma daga ƙarshe Al Ittihad ta yi nasarar ɗaukan ɗan wasan mai shekara 32 ɗan ƙasar Faransa, a yayin da ƙungiyar kuma ta amince da ba N'Golo Kante fam miliyan 86.2 a kowace shekara. Tattaunawa na ƙara haske tsakanin wakilin ɗan wasan Arsenal ɗin nan mai shekara 22 wato William Saliba kan sabon kwantiraginsa. Ɗan wasa ne da kuma Timothy Weah mai shekara 23 zai koma Juventus kan kuɗi fam miliyan 8.6 a kowace shekara. Chelsea da Borussia Dortmund na zawarcin mai tsaron gida na ƙasar Senegal wato Mikayil Faye. Ɗan wasan mai shekara 18 yana yi wa Croatia da kuma Croatia a halin yanzu aiki. Aston Villa ta tattauna domin ɗauko masu tsaron gida na Spaniya Pau Torres mai shekara 26 da kuma Aymeric Laporte mai shekara 29 daga ƙungiyar Villarreal da kuma Manchester City. Brighton za ta nemi sama da fam miliyan 70 kan ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ecuador Moises Caicedo mai shekara 21, wanda Chelsea da Arsenal da kuma Manchester United ke zawarci. Real Madrid tana zawarcin ɗan wasan Chelsea nan kuma ɗan ƙasar Jamus wato Kai Havertz mai shekara 23 idan ba su samu damar ɗaukar Harry Kane daga Tottenham ba.
Ɗan wasan Barcelona kuma ɗan ƙasar Poland wato Robert Lewandowski mai shekara 34 ba shi da shirin barin ƙungiyar a wannan kakar, duk da cewa dai ana yi masa kallon yana da alaƙa da ƙungiyar Saudiyya.